Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na uku. A firgici abokin nashi wanda suke kira da ɗan Haru ya ce, tabbas babu ruwan su Sadam. A nan lungun na ji ihun oganaye, kafin in ƙaraso ban ga kowaye ba, kuma babu hatin wani mugun abu a wurin. An kuma kenan. Wani dattijo ya faɗi cike da firgicin abubuwan da ke faruwa a ƙauyen nasu na kashe-kashen rai. To kun dai ji, yar budurwar ta faɗi tana shafa kansa Sadam. Sai ku san irin binciken da za ku yi akan haka, amma kar in ji kar in gani wani yayi kuskuren taɓa yaran nan. Ba ni da niyyar tsayawa a wannan garin, kaddara ta tsaye da ni siyan kwai. Na tabbatar muku gobe zan sake dawowa in ga halin da yaran nan suke ciki. Da haka ta nufi motar ta za ta shiga. Da gudu Saratu ta rugo, ta zo ta rungumi kafarta tana mata godiya, tana matsar kwalla. Dago ta ce, share hawayenki, babu abin da zai samu ƙannenki. Ki kuma kama hannunsu ku je gida, gobe zan dawo insha Allah. Da haka ta shiga motar, Habu direba ya ja suka wuce. Tafiya Biliya yake jikinsa na rawa, na tsoron abin da idanuwan shi suka gane mishi, bakin shi ya gaza furtawa a gaban jama'a. Tabbas ya gani da idanun shi. Ya zama dole ya je ya sanarwa baban shi a faɗa mai gari don gujewa abin da zai faru da shi. Tunda ya san idanuwan shi da na mai yin kisan sun yi musabiha da juna kafin ya samu damar guduwa. Wani tsoro ne ya ratso shi, ganin duhun dare ya fara ratsowa ga gidansu da ɗan tafiya. Gudu ya fara yi yana waige, don gaba ɗaya zuciyar shi a tsinke take. Bai yi aune ba sai jiya an sarkafe wuyan shi da igiya, an ɗago shi kan bishiyar mangwaro, an shaƙo shi da ƙarfin gaske, ta yadda ma muryar shi ba za ta iya fita ba, bare har ya ihun neman taimako. As-salatu khairun minan nau, Malam Zangina ya faɗi tare da liman da ke kiran sallah a masallaci. Mai ƙayi haɗi da salati, ya miƙe ya tura langa-langa ƙofar ɗakin shi ya fito waje. Gurin randa ya nufa da buta a hannu, ya cika ta da ruwa ya wuce bayi don ya kama ruwa. Bayan ya fito ya zama alaula akan wani ɗan dutse da ke ƙofar kicin ɗin tsakar gidan, wanda aka yi shi da yayin busasshen ciyayi. Tabawa! Tabawa! Taso Biliya maza ya zo ya alwala kafin a tada sallah. Meƙewa ta ba ta tana share miyan baccinta ta fito tsakar gida, cikin muryar bacci ta ce, ai Biliya bai kwana a gidan nan ba. Na san gidan su Saro ya kwana da ya ga dare ya yi mihi. Aho, to yayi. Yi maza ki ɗauro alwala, bari in je in yi sallah. Kar fa ki koma bacci, na san halinki. Dan tsaki tai ta zauna inda ya tashi, tana gyangyaɗa cike da rashin kuzari. Ba a taɓa daren da bacci bai mata daɗi ba irin wannan daren. Jinta take yi kamar wacce aka zare wani muhimmin abu a jikinta. Da kyar ta iya miƙewa ta shiga kewaye, ta kama ruwa, ta fito tana alwala a hankali. Ruwan na mata sanyi mara daɗi a jikinta. Ke ta Sidi, maza ki ɗauki ƙoƙoncin ki shiga Saro ta sa miki ƙwai na rabin jaka, kuma ki faɗa mata ta kyauta min. Wata ‘yar dattijuwa da ke zaune a ƙofar kicin ta faɗi tana fere dankalin Hausa. Yau har da ƙwai kenan za mu ci babuwa. Wacce aka kira da Sidi ta tambaya, fuskar ta ɗauke da murmushin farin ciki. Harara babuwa ta sakar mata, ta ce, hafa ki ji, idan ba za ki je ba ni in miƙe in tafi. Ai babuwa ba ta rufe baki ba, ta Sidi ta jefa ƙoƙon ta katanga, ta kama wani ɗan dutse ta haura cikin gidan su Saro. Sakin baki ta bawa ta ce, Allah dai ya hirya. Yara kamar ‘'yan birrai? Fu kun haura, fu kun hauro? Cikin ɗaga murya ta ce, wallahi ta Sidi kar ki soma dawowa ta katangan nan. Idan kika min sanadin ƙwannan wallahi sai na miki rahin mutunci. Kuma cin ya zama miki har. Ihun da ta Sidi ta saki ne hana babuwa ƙarasa maganarta. Da sauri ta miƙe babu komai ya fi ta faɗa gidan su Saro. Tana shiga wasu mata da maza su ma suka biyo bayanta da gudunsu. Lafiya ta Sidi, me ya faru? Jiki na rawa ta nuna musu Saro kwance cikin jini, idanuwan ta manne da wani abu mai kaman danko kamar ruwan cingam. Gefe kuma Sadam ne shi ma kwance, babu motsi, sai jikinsa da ɗan ɗigon jini-jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babuwa ta faɗi tana mai ƙara sa kusa da su. Kuka ne ya kubce mata da ta fahimci lallai an taɓa budurcin Saro. Nan take ta sa zani ta rufe mata cinyoyinta haɗi da ɗagota tana kiran sunanta da ƙarfi. Wata ajiyar zuciya Saro ta saki mai ƙarfi haɗi da fashewa da kuka tana ihun, ku yi haƙuri, kar ku kahe ni, don Allah kar ku kahe ni. Ni ce Saro, babuwa ce, babu kowa, duk sun tafi. Allah ya bi muku haƙƙinku, kun ga jarabawa iri-iri Saro. Allah ya gaggawar yi muku sakayya. Nan fa mutanen gurin suka shiga faɗin albarkacin bakinsu. Malam Sama'ila mijin babuwa ya ce, yaran nan kun jarabtu, daga mutuwar uwa sai ta uba. Gashi yanzu wani azzalumin ya lalata rayuwar baiwa Allah da ke neman halak ɗinta ba dare ba rana. Allah ya isan ku Saro, Allah ya bi miki kadinki.
Abinka da ƙauye, nan take wannan al'amari ya karaɗe ko ina. Ko da labari ya iske Malam Zangina, hankalin shi ya tashi matuƙa. Dan shi Biliya ne ya faɗo mishi a rai. Da sauri ya miƙe ya fito daga ɗaki ya yi hanyar zaure. Karo suka yi da ta ba da kiyafa da wani maujajen zani. Ja ta da baya ta ce, "Malam, ka ji abin da na ji?" Gyaɗa mata kai yana faɗin, "Eh, musabbabin fitowa ta ma kenan. Maza zo mu isa gidan." Ko da suka isa gidan lokacin har Saro ta yi wanka, ana shirin kai su asibitin da ke ƙauyen Kura. Bayan sun jajanta masa ta ba ta ce, "Ina Biliya? Ko yana ciki ne?" Biliya kuma? Saro ta tambaya tana mai sakin idanunta da ke mata raɗaɗin azaba. Eh, Biliya, ba tare ya kwana da ku ba? Girgiza kai Saro ta yi. Ta ce tunda aka gama shari'ar Oganaye aka tabbatar bai mutu ba, muka dawo gida tare da su. Na bashi jaka 5 kuɗin sallamar hi, na ƙara mihi wata jaka 5 ɗin saboda kyautar da aka basu. Na yi na yi ya kwana ya ce zai tafi, wai akwai abin da yake son ya faɗa baban hi. A lokacin ya tafi da sauri, Biliya bai kwana gidan nan ba. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Abin da Baba Zangina ya furta kenan ya nemi guri ya zauna dirsha. Ta ba kuwa ihu ta saki tana kwala kiran sunan Biliya, haɗi da barin gidan, dan bin hanyar da yake yawan bi a kullum. Furzar da raken bakin shi yayi. Kana ya ce cikin Hefafa ya higa na wata 7 kenan Zubairu. Jiya gogon mani ta ce min in je a ɗebo sassaƙen mangwaro, wai ahe magani ne na masu ciki. Ni ina na sani? Ya ƙara shi yana sake ɓalla raken. Ai ko magani ne, ni ma lokacin cikin Laurahi tai ta da farin zoɓo rodo wanda ake fate da hi. Duk tsirran nan na itatuwa idan ka duba su magunguna ne. Ai hikimar Ubangiji yawa ne da ita. Mu tsinka mu sha daɗi, a yi ciwo a yi magani. Suka haɗa baki suka ƙarashe suna dariya sosai. Lawan ya ciro fatanya a cikin jakar shi ya miƙa Zubairu jakar, ya nufi bishiyar don ya fara sassaƙowa. Baya Zubairu ya koma ya ɗaga kanshi sama, don ganin ko zai yi katari da nunar rana. Ya Aliyu! Ya furta cikin firgici, kasantuwar shirƙaƙƙen ɗan shi'a. Waliyillah! Lawan ya ƙarashe ba tare da ya jiyo ba, ya ce lafiya? Me ya faru? Lawan taho ka gani, wani yaro ne rataye a can saman bishiyar nan. Ko idona ne? Ya faɗi yana mutsitsaka idon. Inda yake Lawan ya dawo, ya ɗaga kanshi sama. La ilaha illallahu Aliyu waliyullah. Biliya ne, ɗan gidan Malam Zangina. Da sauri ya aje fatanya hannun shi ya ɗale bishiyar kamar wani ɗan biri, ya fara kokawa kwance ɗaurin da aka yi wa wuyan Biliya. Kuka ne kubce mishi na tsananin tausayin rai. Wuya iya wuya Biliya kaya, wayyo Allah, waye maka wannan aika-aikar? Ganin ba zai kwantu ba, sai ya sassauta ɗaurin daga sama. Nan fa gawar Biliya ta faɗo, Zubairu ya caɓe. Shi ma kukan ya saki yana faɗin Allah ya isar maka Biliya, Allah ya bi maka kadinka. Nan ɗan ƙaramin gari ya sake ɗaukar mutuwar Biliya, kowa cike da ɗari-ɗarin wannan al'amari. A 'yan tsukin watanni 6 zuwa 7, an yi mutuwa a cikin Mudawa ta kai 50. Da yawansu na Allah da Annabi ne, amma ana kyautata zaton guda 12 daga ciki, lallai kashe su aka yi. To waye ya yi? Me aka mihi? Me ɗan ƙaramin yaro Biliya ya tare mihi? Tambaya da mutane da yawa suke yi kenan, yayin da wasu suka danganta mutuwar Biliya da Oganaye. Ko da aka isa gidan su Oganaye, shi ma an same shi ya mutu. Dan dama jiyan ya zubar da jini da yawa. A ranar 'yan ƙauyen sun wuni cikin jimami da aka rasa wanda zai taimaka ya kai Saro asibiti. Kowa cike yake da ɗarɗar, wasu na taka tsantsan, kar su zama na gaba da ake targeting. Yamma sakaliya motar sa Habu ta shigo cikin ƙauyen Mudawa. Dan a bakin titi take zuba ido ko za ta hango su Sadam a gurin da suke tallan su, amma bata gansu ba. Gurin wayan ba kowa. Har suka isa cikin unguwannin bata ga alamar su ba, sai ɗaiɗaikun mutane tsaye cikin gona idanunsu a kan motar. Daga can gurin wata bishiya suka hangi gungun mutane zaune sun yi jugum-jugum. Habu, je ka tambaye su inda gidan su Sadam mai kwai yake. To anti, ya faɗi yana ƙarasa fakin ɗin motar. Bayan ya gama gaisawa da su, ya tambaye su yaran. Kai ne wanda kuka zo jiya da wata budurwa ko? Cewar Malam Sama'ila da ya zaburo daga mazaunin shi. Eh, ni ne, ga ta can ma a cikin mota. Maza huɗu ne suka iso wurin motar. Bayan sun gaishe ta suka bata cikakken labarin abin da ya faru. Ɗaya daga cikinsu ya ci gaba da labarta mata halin da su Saro suka tsinci kansu. Ai yaran nan sun azabtu da rayuwa hajiya. Mahaifiyarsu shekarar ta 2 kenan da rasuwa. Mahaifinsu kuma wata na 8 kenan da ya kai kanhi. Tun bayan rasuwarta, babu yadda ‘yan uwan mahaifiyar basu ba akan ya ba su yaran yaƙi. Yanzu ga nan kowaiwayen yaran ba sa yi. An bar su cikin garari da har ya jawo zubewar ƙimar Saro. Hawaye sosai ke bin idanuwanta. A jiya kaɗai ta gansu ta tausaya musu.
Bayan ta isa zuwa masauki, tunaninsu ya hana ta sukuni. Yanzu kuwa ta ɗau alwashin taimaka musu. Duk da ta san shekarunta sun yi ƙarancin da za ta iya ɗaukar musu fansa, amma tabbas za ta shigo da yayyinta cikin lamarin. Gurin mai gari ta wuce don ta buƙaci ko za su barta ta kai Saro da Sadam asibiti. Ba musu ya yadda, don ba su da yadda za su yi da su. Amma mai gari ya buƙaci Malam Sama'ila ya bi su don ganin inda za su. Asibitin Aminu Kano suka nufa. Don kafin ta isa ta kira mijin cousin ɗinta, Dr. Musa Baba Shani. Ta sanar da shi halin da ake ciki. Sai da ta tabbatar sun samu kulawa sosai, sannan ta kira saurayin ƙawarta Hansa'u. Babban polis ne a cikin Kano. Yaran shi ya turo mata, ta yi musu bayanin komai. In taƙaice muku, bincike ya bincike, aka gano ba kowa ba ne ke kisa illa Sha'ibu Duna, abokin Oganayi. Dan duk wanda aka kashe a garin nan, an tabbatar da yana da alaka da mara daɗi da shi ne, musamman mahaifin Saro, wanda ake kyautata zaton saboda Sha'ibu da Oganayi ya kashe kansa. Dan a cewar su, sun kama shi yana yi wa 'yar shekara 7 fyaɗe. Babu irin tozarcin da bai gani ba, har aka yanke mishi hukuncin dandatsa. Ganin tsaurin hukuncin ya sa ya kashe kansa cikin dare. Kwana 3 bayan al'amarin, Dr. Baba Shani ya tabbatar musu da lalle ba a samu nasarar yi wa Saro fyaɗe ba, amma akwai kartar farce a cinyoyinta, sannan ruwan da aka zuba mata a ido ba lalle ne cutar da ita ba. Da a ce ma da wuri aka kawo ta, to da tabbas ko kwana ba zai yi ba, za ta fara gani. Hamdala ya budurwar ta yi, ta kuma roƙe shi da ya ci gaba da bata kulawa. Ranar da Saro ta cika kwana 5, lokacin ne ake kyautata zaton za ta fara gani. Ko da likita ya iso ya sa ta buɗe idon nata, ya firgita matuƙa da ya ga yadda idon yayi. Ba ƙaramin tashi hankalin shi ya ba, da yadda ƙwayar idanun suka juye zuwa baya. Girgiza kanshi kawai yayi, ya kalli ‘yar budurwa. Zai wuya idonta ya dawo daidai, ta makance. Na yi iyaka ƙoƙari na, abin ya ci tura. Kina ganin har manyan doctors ɗin ido na kira, amma abin ya ƙi. Ki maida ta gida kawai ki zo ki wuce makaranta. Dan duk ranar da Daddy ya fahimci biki koma ba, kin san akwai matsala. Share hawayenta ta ce, "Ya Musa, ba su da kowa fa." Ba kin ce akwai dangin mahaifiyarsu ba? Ask them, sai in sa a kai su. Kin ga kina final year, bai kamata ki yi skipping har sati biki je makaranta ba. Haka ne ya Musa. To bari in tambaye ta, Allah ya sa ta sani ma. Amin, ya faɗi yana cire hand gloves ɗinsa ya fice daga ɗakin. Sunan wan mahaifiyata Alhaji Kabiru Saulawa, yana zaune a Abuja. So huɗu na taɓa zuwa gidan hi, yana da yara uku duka maza. Okahetu, sai ‘yan biyu Hassan da Husaini. Jinjina sunan ta sosai, ta ce, "Ko dai El Hassan ke Saulawa?" Eh, eh, haka ake ce musu. Cike da farin ciki ta ce, "Wow, what a small world." Da sauri ta fito da wayarta ta shiga laliban lambar yayanta Nasir. Bugu biyu, a na uku ya ɗauka. "Hello from border side. How QSA? So you didn't switch off your phone." Ko da yake queens ɗinta ‘yan gayu ce, yanzu nan zan faɗa Daddy. Ya ƙara cike da zolaya. Hamma, ka tsaya ka ji mana. Don Allah ko an kar ka bari ta san na kira ka. Ban yi resuming school ba. What? Ina kike? A ina Habu ya barki? Ya tambaya cike da firgici. Kwantar da hankalinka Hamma. Ina gidan Fina. Labarin mai tsawo ne. Da Allah turo min lambar El Hassan wanda kuka yi capital science tare. Dan ƙaniyarki me zaki da ita? Yasmin, maza kika fara nema? Kai Hamma. To dai bari in yi briefing ɗinka. Labarin abin da ya faru ta bashi a taƙaice. Riƙe baki ya ce, "You are very naive, Yasmin. You are too young ki dinga sa kanki a cikin irin waɗannan abubuwan. Kar wata rana kyakkyawar zuciyarki ta ɗauko miki ajalinki. Be very careful, sis. People are very cunning nowadays." Jiki a sanye ta ce, "Haka ne, amma please ka turo min in reuniting ɗinsu da ‘yan uwansu. Sai in samu peaceful time a school." Bayan sun kashe waya ya turo mata da namba Alhassan. Ko da ta kira shi bata sha wahala gabatar da kanta ba, don Truecaller ya bayyana ta. Bayan sun gaisa take sanar da shi abin da ke faruwa, ta kuma faɗa mishi suna nan cikin Aminu Kano. Sai da daddare Alhassan ya sanar ma 'yan gidansu. Hankalin Abba ya matuƙar tashi, don ba su san da mutuwar Tanimu Bula ba. Tun bayan mutuwar Hannatu da ƙaddarar 'ya'ya ta sa ya aure shi, ba su sake waiwayar Mudawa ba, saboda irin rashin mutuncin da ya musu na hana su ɗaukan yaran. Dada kuwa ta yi kuka kamar ranta zai fita, na tunowa da gudan jininta da aure ya musu hannun riga. A ranar bacci ɓarawo ne kawai ya sace ta, don ganin nisan daren matai. Kano. Ƙarfe 12 da 'yan mintuna suka isa Aminu Kano. Cikin kwatas suka wuce, don gidan Fina Yasmin ta kawo su bayan an sallame su.
Da kwatance suka ƙaraso ƙofar gidan, nan ba shi da wuyar ganewa. A tare motarsa ta yi fakin da ta Dr. Musa da ya dawo canza kaya saboda aikin da suka yi. Shi ya musu iso zuwa cikin gidan, yana faɗa musu shine likitan da ya duba ta. Yasmin na tsaye a gaban su Saro da serving spoon tana ƙara musu shinkafa. Faɗi take, "Kuci, kuci iya cin ku, bari in ƙara muku naman ma." Kai Yasmin, ai sai ki hana su ci, irin wannan gadi haka? Je da fa kika yi tsaye a kansu. Fina da ke zaune tana sa ita ribon ta faɗi tana dariya. Ai Fina ta ƙi ci ne, shi yasa, gashi sai an saita mata cokali. Ke dai kula da Badra, ki daina gulma. Yasmin ta faɗi tana hararta. Za ki ga gulma yarinya, bari in gama in shiga kicin miki da fainin gulma. Aje serving spoon ɗin tana zaro ido, ta ce, "Me kike nufi?" Wai da Google ɗin kalmar gulma zan sa Daddy ya mun a waya. A sittin tabo bayanta ta ce, "Haba ‘yar antina, na tuba na ba Allah." Bata kula ta ba, sai dariya da ta wuce kicin da wayar a hannunta, ta bar Yasmin a tsaye ga lala. Shigowar Dr. Musa ne sa ta ƙarasa gurin shi. A shagwaba ta ce, "Yaya Musa, kai wa matarka magana. Za ta kai gulmata wajen Daddy. Ba yanzu za ka kai ni school ba dan Allah? Nan da ‘yar gaya awa nawa ne?" Dariya ya ce, "Rabu da ita, ba za ma ki koma yau ba. In ta ga dama ta kira Ami ba Daddy ba. Je ki kira min ita. Tare da baƙi nake." Sai a sanan ta lura da maza uku jere a bayan shi. A diririce ta juya ta ɗauko gyalanta, tana faɗin, "Sannunku da zuwa, ina wuninku?" Abba ne kaɗai ya amsa yana murmushi. Daga Alhassan har Okasha, babu wanda ya iya amsa ta, sai kallo da suke binta da shi har suka isa kan kujera. Kusa da Alhassan ta je ta zauna tana murmushi, ta ce, "Elwan Saulawa." Murmushi shi ma ya ce, "Ya kike? Kin wani ƙara girma. Yanzu wani class kike?" "Finally," ta ce tana dariya. "Ai Hamma da kyar ya bani lambar ka, sai da na bashi labarin abin da ya faru." Wani murmushi ya sake ya ce, "Ai ya kira ni. Sani da ƙoƙari fa. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." "Amin amin," ta faɗi, sannan ta koma gurin su Saro da suka tsaye da cin abincinsu. Godiya da shi albarka babu irin wanda Yasmin bata sha ba a gurin Abba. Ya jinjina ƙwazo da jajircewarta, duk da kasancewarta ƙaramar yarinya. Allah kaɗai sai inda za ta je nan gaba da halayyarta ta dattako da tausayawa. Kan Yasmin ko ba ƙaramin girma ya ba, don ita a rayuwarta tana so ta ji ana yabanta. In ana yabanta ji take babu wani a cikin duniyar nan sai ita kaɗai. Okasha na lura da yadda take ta murmushi, tana wa Fina gwalo. Shi ko murmushi kawai ya tsinci kanshi da yi, don har ga Allah komai ta burge shi take. Lura da yayi tana son godiya da yabawa, ya sa shi cewa, "Ni tunda nake a rayuwata Abba, ban taɓa ganin mace mai hankali da tausayi irin wannan yarinyar ba. Yadda taimako yayi wuya, har a sami kyakkyawar mace mai arzikin da za ta iya sauke komai nata saboda muradin wasu. Kai tabbas wannan da irinsu muke ɗorawa a mulki, to babu abin da zai sa ko citizen ɗaya ya kwana da yunwa." Rintse idanuwanta tai, ta kasa ɓoye farin cikinta, ta saki dariya mai sauti. "Ai fa mun shiga uku, haka ‘yan queens sun shiga uku. Kun gama fasa mata kai, yanzu ta dinga faɗin duk duniya babu mai hali irin nata. Kai har wani bunƙasa za ta riƙa mana." Fina ta faɗi tana gimtse dariyarta. "Ina ruwanki?" Dr. Musa da shi ma dariya yake ya faɗi yana kallon Yasmin. "Ta yi abin da dole a yaba mata ne. Ke yaushe ma za ki iya. Ai Yasmin kaf family ɗinku babu na biyunta. Kaf duniya dai," Okasha ya amsha yana kallon ta cikin ido. "Ai ni yanzu ko example ɗin mace zan bayar a gari, to tabbas labarin Yasmin zan ba da." Farin cikin da Yasmin ta shiga a wannan rana baya misaltuwa. Don har suka raka su bakin mota, Okasha bai bar yabanta ba. Haka ita ma Saro, har suka tafi bakinta bai bar gode mata ba, don tabbas ta mata alkhairin da ya canza rayuwarta completely. Washe gari da sassafe Dr. Musa ya kai Yasmin Queen Science Academy da ke ‘yar gaya, makarantar 'ya'yan masu faɗa aji. Don kafin ta shiga cikin school ɗin ta kashe wayarta, ta kai ɗakin antin da take zama a wurinta. Wanda ta siyo musu ma a nan ta ajiye shi, don a nan ne za a dinga soya mata. Soyayya mai ƙarfi ce tsakaninta da ƙwan zabo. Ba ta iya tsallake rana ita da shi ba su haɗa jiki ba, walau soyayye ko dafaffe. Tun bayan faruwar lamarin, ƙauyen Muda ya koma filin zaman lafiya kamar da, kowa ya koma sabga gaban shi ba tare da ɗaɗɗar ba. Shi kuma Sha'ibu kotu ta yanke mishi ɗaurin rai da rai da horo mai tsanani. Lallai wannan Yasmin ta cika jaruma. Ga ta da ƙarancin shekaru amma da halin manya. Idan kuwa har ita aka kashe a farkon labarin nan, lallai kowa ya kashe ta ya ɗauki wani abu mai muhimmanci a cikin al'umma, don irinsu ba su da yawa. To ta yaya? Waye ya yi wannan aika-aikar? Don ga dukkan alamu, ba mijin nata ba ne kamar yadda ake zargi.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.